Najeriya, inda hukumomin jihar Benue suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 40 a cikin wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Amogidi da ke jihar a ranar Laraba. Sai dai rahotanni sun ce mazauna ƙauyen na ci gaba da neman ƙarin gawawwaki a cikin daji na waɗanda aka kashe da suka ce sun haura 50. Shaidu sun ce 'yan bindigar sun isa kasuwar ƙauyen ta Omogidi ne a ranar Laraba, kana suka buɗe duk wanda suka gani a wajen wuta. To kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Shehu Tambaya, wani mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Benue, ga kuma abin da ya shaida masa kan wannan batun.
A gaskiya an samu salwantar rayuka da dama, wanda kuma gwamnati jihar Benue ta ce gaskiya ba za ta ci gaba kamar yadda take ƙoƙari, ko da lokacin ta ya rage shaura minti 30 ne, ta ce ba za ta bari ta gani bayan Allah suna rasa rayuwansu ba akan abin da bai taka karya karya ba. To wannan 'yan ta'adda gwamnati ta tashi da gaske, ta kira manyan matakan tsaro kuma ta yi magana da su, ta tabbatar da cewa duk inda 'yan ta'addan nan suke tana son da gaggawa ya zamanto cewa an ɗauki mataki a kansu, an kama su, an mallakar da su a gaban shari'a.
Shin kamar ko kawo yanzu bincikenku ya tabbatar muku musabbabin faruwar wannan al'amari?
Eh to, ka san wa'annan gaskiya a duk bincikenmu har zuwa ga yanzu nan mun yi bincike sosai wanda an har yanzu nan ba iya sanin wa'annan 'yan ta'addan daga ina suke ba, amma tabbas 'yan ta'adda ne wanda sun zo da manyan makamai kuma sun aikata wannan ta'addanci har an samu asarar rayuka da dama.
Kamar a hukumance mutane nawa ne kuka tabbatar da sun rasa rayukansu a wannan lamari?
Eh to, a hukumance dai ana neman kusan mutane 40 da wani abu yanzu haka.
Ana nema ko an tabbatar sun mutu?
An tabbatar sun mutu.
Kuma wasu rahotanni sun ce waɗanda aka tabbatar sun mutu sun fi 50 kuma ana ci gaba da neman gawawwaki a cikin daji.
Ka san a garin wannan rikicin da akwai mutanen da hankalinsu ya tashi, wayansu shiga cikin daji, wayansu garin gudu masu ne sun faɗa hannun 'yan ta'adda ne kuma an samu asarar rayuka. To irin wannan ba za a iya sanin adadin asalin waɗanda yanzu na suka rasa rayukansu ba in ba tare da an samu waɗanda suka shiga cikin daji nan suna yanzu haka ana ƙoƙarin bincike ne. Bincike kuma ba a gama ba, to in aka gama wannan bincike ina gani za mu kira 'yan jarida kuma mu musu bayani asalin rayuka guda nawa aka samu.
To kamar wani hali ake ciki a wannan ƙauyen na Umogidi yanzu haka?
To shine yanzu dai matakan tsaro kuma gwamnati ta sanar matakan tsaro a wannan garin, an tabbatar da cewa babu shiga babu fita sai an tabbatar da cewa abuna manyan hukumomin tsaro sun zaƙulo waɗanda suke da hannu, wanda suke da hannu ko waɗanda suka aikata wannan abu, an mallakar da su a gaban shari'a.
Amma an ce wasu na ganin kamar wannan abin bai rasa nasaba da rikicin manoma da makiyaya da ita jihar Benue ke fama da shi daga lokaci zuwa lokaci.
Eh to, kasan a yanzu haka wannan magana in ka kula ba wanda zai ce maka cewa a yanzun nan ya dangana shi tsakanin makiyaya ko manoma tukuna. Har yanzu nan muna tabbatar muku da cewa gwamnati tana bincike, kuma in ta gama bincikenta za ta kira 'yan jarida ta sanar da su ainihin labarin da ta samu na ɓoye.
Kawo yanzu kenan ba a san ko su wane ne suka kai wannan hari ba.
Kawo yanzu nan ba san suwa suka kawo na harin ba, amma an tabbatar da cewa wannan manyan 'yan ta'adda ne.
Shehu Tambaya, wani mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Benue a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.